Shi 'yancin na adam nan wato dama an ƙirƙiro shi ne domin a ba wa ɓarna mafaka. A ba wa ɓarna mafaka. Ko almajiri ka gani a hanya ka kwashe su, sai a ce ka taɓa 'yancin ɗan adam, ka ba su su lalace. An taɓa mace ta ce ina da 'yanci. To dama 'yancin kamar 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo, 'yan auren jinsi, lalatattu, fitsararru, kusan su aka fi. Sai a gida a ce ana dukan mata, ana duk wahalar nan da muke fa a waje, a ɗaura mutum saboda matarsa, mutum ya bushe saboda matarsa, ko gumi baya kamar ƙadangare. Wallahi wani da dako, wani dako yake yi, wani tura amalanke yake yi. Duk abincin nan an tattara abin nan gabaki ɗaya gida ake kaiwa. Amma kowane sai ya zo ya kafa tuta ya ce wai domestic violence, ana cin mutuncin mata a gida. Wato ubansa yana cin mutuncin uwarsa kenan. Abin da yake nufi kenan. Da an sami kes ɗaya ko biyu ko uku wanda ko duk duniya ana samu, sai a yi ta misali da waɗannan kes ɗin guda biyu. Da an samu wani ya yi rashin mutunci, ya mamari ba ta sai ya daddake ta, sai a mai da shi misali a ɗora mana gaba ɗaya. Amma an samu wanda ya yi kirki, ya yi wa matarsa mutunci, wanda suka fi yawa, sai a yi shiru. Amma da an samu ɗaya to ya zama abu misali, a ce ai ga wata ma ɗazu ma kake tura min wata abin tausayi. Irin waɗannan ƙungiyoyin sun sa yarinya fa fyaɗe aka yi mata, wanda an mata fyaɗen nan abu ya wuce, ba wanda ya sani. Amma wasu ƙungiyoyi suka ce wai ta zo ta yi bayani, ta bayyana fuskarta, kamata ya a rufe idanta. Yanzu wa zai zo ya aure ta wannan yarinyar? Ta gaya wa duniya cewa mata fyaɗe. Kuma wasu ƙungiyoyi ne za su ɗauka su je su kai su ce ana yin fyaɗe a Najeriya, domin tura su ƙaro musu kuɗi, su ce za su protecting ɗin matan da suke irin waɗannan. Saboda an samu ɗaya, to da matan ɓoye fuska suke, su ce a su ci su bayyana fuska sa yancin su ne, an musu fyaɗe su nemi haƙƙin su. Kuma ba kotu an je kotun nan abin lalacewa yake. Kaso 75 akwai alƙalan da suke jajircewa an kawo mutum ya yi fyaɗe su hukunta shi, amma wallahi ba a hukunta kaso 10 cikin 100. In aka wa goma goma hukunci, to 90 sun fita. Sha zuwa ce sai lauya ya ce na'am, lokacin da aka yi fyaɗen nan ka gani, eh, to koriyar riga yake da ita ko yalo? A gabas yake ko a yamma? Sama yake kallo ko ƙasa? Daidai ƙarfe nawa ne? Kai ko me kaka gurin? Sannan a tsaye ne ko a kwanci? Sai ka ce to babu da ranka ya daɗe, ba dalili. Duk ya rikice ya kasa ba da amsa. Saboda haka ina so a saki wanda nake wa wakilci. In an je lahira a ɗaure shi. Shine ko? To.